Ya kawo min tun jiya, ni ban ma irga ba sai yau na irga su. Ya na ga 500. A'a. A'a. 500 ne ya ce min saura 200, ka ce za ka cika mai. A'a, dakata don Allah, dakata. Ni fa kaga ba ma irin wannan da kai. Ba ma haka da kai. Shikenan, ba komai, to rayuwa ce ai. A'a. To ya zan ga abu 500 an ce min saura 200 kuma na gaya maka ka
Hajiya, ana nan kenan. Ni ina ce Shewa take.
Shikenan.
Kina nan? Hajiya.
Ina nan.
Shewa kike. Zan je in karɓo saƙon ne.
Wane saƙon fa?
Na wancan kuɗin da kika ce a je a karɓo na wancan ɗan haya.
A'a, ka bar su kawai, na yi waya da su za su kawo min ma har gida, ba sai ka je ba.
A'a, kin san fa wani lokacin mutane ba a musu haka sai ka yi ƙafa da ƙafa. Ba a barin mutum a ce an zura masa ido yanzu. Zamanin ya riga ya juya, ba irin zamanin baya ba ne. Gara in kana da abu dukiyarka ka bi sawu ka je ka karɓo.
Ka bar shi, mun yi waya da su za su zo su kawo mana har gida.
To shikenan.
Kuma sannan wannan kuɗin ni na irga su na ga 500 ba su kai ba.
Wani kuɗi? A kuɗin wannan gwalagwalan da na karɓo? Eh, 500,000 ne ya ce zai bani cikon 200. Haka ya gaya min. Na da kama ya kira waki ya gaya miki sai da nace kira waki ya gaya miki saboda doka irin ta kuɗi. Su kuɗi dama suna da sammatsi, suna da matsala. Gara da ya kira ke gaya miki ya ce ya kira wayar ba ta shiga ba, ni kuma kin san lokacin na manta ba kati a waya.
To shikenan. Ka bar wancan ɗin, ba sai ka karɓa ba.
Eh. A'a Hajiya, a bi shi dai.
A'a, ka rabu da shi, za su kawo min gida.
An ce fa in ka matsu ka matsi dukiyarka, in ka matsu ka matsi abinka, mutane ka ce za ka yi musu zuru zuru, ka zura musu ido, sai su yi ba daidai ba.
Anya kuwa? Tunda na ce ka bari, ka bari, za su kawo.
To shi ke.
Mun yi waya da su za su kawo min har cikin gida. Ba sai ka je ba.
To fitar da ya zama dole saboda ina son je in ga Ridwan. Yaron nan Ridwan zan je in gan shi. Ina can wajen kusa da FCE.
To shikenan, ka gaida shi.
Eh, kin san ya buɗe ofis a nan wajajen, yana kafe, yana kuma harkar waƙe-waƙe. Bari in je in dawo.
Ka gaida shi. Subhana Allah. Mutum mugun ice. Ni tun da nake harka da mutumin nan tun kan nai aure, sisi na bata taɓa ciwo ba. Amma ka je na ce, eh wallahi 500 yau ga, eh saura 500. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum, mutum, ɗan adam.
Wannan shine takamar ki na iya girki? Tsakaninki da Allah wannan shine iya girki? Kin yadda miyan nan take? Kamar ni ta da kirgin jaba. Da haka kike takamar kin iya girki? Amma Allah wadaran, Allah wadaran naka ya lalace.
Mai gida, idan so kake ka ci, za ka ci min mutunci. Ba wai sai ka zo cin abinci za ka ci min mutunci ba.
Shikenan.
A'a, sai ka ci min mutunci akan abin da kake so ka ci min mutunci. Amma sai ka zo cin abinci za ka ci min mutunci.
Au. Au, ina faɗa kina faɗa.
To,
Ai nace ina faɗa kina faɗa.
ya fi komai sauƙi.
Amma ke biki san halina ba. To bari ki jin gaya miki. Wannan tsiyar ba taɓa mai ta nan gidan ba. Wannan tsiyar da wannan tsiya ta kuma ba taɓa mai.
Ni ce tsiyar? Ni ce tsiyar?
Ina faɗa kina faɗa.
To za ka ga tsiya a gidan nan. Za ka ga tsiya a gidan nan. Ni za ka kira da tsiya?
Haba da Allah.
To!
Har ki tsaya kina wani ƙaryar kin iya girki, yanzu gashi baki na kamar na tsotsi jaɓa.
To mai gida, abin da ya bani mamaki, ni da ba dan waya lamba wayata kan in shigo gidanka an ƙwace layina a gidanmu ba, da na baka lambar baturen da ya bani karramawa ta abinci.
Ke gafara nan. Wanda ya tara mutane a iya bekin har in nuna cewar kin ƙware shine ya fi kowa ƙwarewa a hauka. Idan na san irin wannan girkin za ki zo ki mun, wallahi tallahi da na auro ki na kawo ki gidan nan, ƙwaran tattara kuɗin je gidan dambe, ana yin kalangu ina liƙawa su ƙare, duk tsiya zan yi suna a gidan dambe.
Gidan dambe?
Gidan dambe. Ana jibgar shagon mada ina liƙawa, ana jibgar horo ina liƙawa, ana jibgar shagon da bata je mu ba ina liƙawa, ana jibgar Ebola ina liƙawa, zan yi suna a gidan dambe. Har ki zo kina zumbura min baki saboda kin samu gaula.
To ni ba gaula ba ne, baki na iya ba da ɗanɗano daidai. Yanda kika san na tsotsi tsanya haka nake jin baki na. Na auro ki na kawo ki gidana kina zama na ina faɗa kina faɗa. To ki tarkata kayan ki ki bar gidan nan. Shi dai wannan gida ba kan gara aka ɗoro shi ba. Wallahi biki isa ki zauna a gidan nan ba. Na auro ki na kawo ki ina faɗa kina faɗa, tarkato kayan ki ranka ta kaf ki bar gidan nan.
Dan Allah mai gida ka min adalci. Daga yin auren zaka ce min in tattara in bar gidan nan?
Biki san ni ba kenan. Akan ludayin koko sai in kori mace. Akan dunkulen magi sai in kore mace gida. Biki san ni ba. Ki girkice macaccen abincin ki ki sa min kana a leda wannan kula. Wannan nawa ne ni na siyo shi a Jakara kasuwa. Ki tattara kayan ki ki bar gidan nan. Yawwa. Ki sa min kula na a leda a Jakara kasuwa na siyo shi. Haba da Allah. Yanzu ba da Allah ya taimake ni baki na iya bani ɗanɗano daidai ba. Sai in ƙare sai na gama kwana asibiti ana kanikanci na ba a samo kaina ba. Wannan kwata, wannan girki. Haba da Allah. Da wannan miyar ƙwaron kwanan na tsotsar addu'a. Da wannan miyar ƙwaron kwanan na tsotsar kaɗanya. Da wannan miyar ƙwaron tsotsi tsaka furzar. Baki da hankali, baki da kai. Baturan da ya tara mutane, ‘yan uwansa turawa ne ban sani ba, Hausawa ne ya tattara su, a'a ya tara su aka karrama ki, duk taron mahaukata ne, sai yanzu na gane.
Dan Allah kar ki min wasa da kuɗi.
Eh.
Kar ki min wasa. Sanda muka yi da ke za ki kawo min kuɗi, ki kawo min kuɗi na.
Wallahi.
Abin da ya sa na jawo ki nan saboda yana son ki.
Eh.
Kin san yana jin maganar kuɗi. Kullum za ki ga ya tsoho mana baki. Shi ya sa na ce mu zo nan mu yi magana. Kar ki min wasa na da kuɗi.
Wallahi ba ki da matsala. Duk yadda muka yi da ke akan kuɗin nan, wallahi insha Allahu zan cika miki alƙawari in kawo miki.
To, in dai aka cika min alƙawari ni ba ni da matsala. In dai kawai daman ki zo ki karɓar min kuɗi ne ki je ki cinye ki hana ni. Shi ne matsala.
Haba ƙawata, don Allah ki daina wannan zancen. Dama ɗan atamfofi ne na so na siya da ƴan takalma da jakunkuna da ga su nan dai abubuwa in ɗan ci kasuwar azumin nan.
Na kayan mata.
Eh, sabida ina da kwastoma. To kuɗin da yake hannuna baya isa na. Shine na zo na karɓi naki na ƙara. Amma wallahi duk yanda muka yi da ke, zan cika miki alƙawari in kawo miki kuɗin ki ƙawata.
To ba matsala, ai kin san shi bashi abun ne sai addu'a yanzu. Kana bin mutum bashi ka kira waya ya ki ɗagawa, ka je gidansa ya laɓe a ce baka nan. Kai da kuɗinka a nemi ana maka gani gani, a hana ka dukiyarka kai da kuɗinka ba tare da wani ka tara shi ba. Kai ka tara kuɗinka da guminka da wahalarka ka tara abinka, amma a zo a karɓa biya ya zama bala'i. Ya zo ana gaba da kai.
Haka ne ƙawata, haka ne.
Shi yasa dama kuma ke kin ga tare muka taso ban isa in ce zan hana ki ba. Ko da dama da miki nai, dan Allah kar a cinye mun.
Wallahi ƙawata haka ba zai yiwu ba.
To shi kenan dai kin ɗau alƙawari.
Wallahi kayan nan suna ina rabar da su ana bani kuɗi.
Mm, mm,
In dai na ci kasuwar azumin nan, ƙarshe ƙarshen azumin nan insha Allahu zan kawo miki.
mm, mm. Kin ɗau alƙawari?
Ai da kin san haka muka yi da ke.
Ke kin kasa gane sharrin kuɗi ne, kin kasa gane sharrin kuɗi ne. Idan baka da kuɗi zaka ce Allah, idan kuma ka samu ai sai addu'a kuma.
To ko sharrin kuɗi. To ƙawata, yanzu kina tunanin don Allah ni ina daga cikin waɗanda za su cinye kuɗi?
Kai inna lillahi. Gaya miki fa nake yi, wai tunasarwa ce wannan.
Haka ne, ba damuwa, don Allah ki dai min fatan alkhairi in kawo miki kuɗin ki.
To Ubangiji Allah ya baki ikon biya na.
Ai ina so gaba ki bani ma fiye da wannan in kin ka ji daɗin alƙawarin da na miki.
Allah ya baki ikon ki biya ni. Allah ya baki iko. Allah ya baki iko. Allah sa kar ki handame min dukiya.
Insha
Allah ya sa albarka a cikin neman mu.
Ƙawata, na gode.
To ni ce da godiya.
Sai kin ji ni.
To wallahi ba zan iya ɗan taka miki ba yau wallahi saboda ɗan jiri-jiri nake ji. Ki gaida gida. Ma yi waya, ki gaida mama.
Ba ki jin ba damuwa.
Za mu yi waya insha Allah.
Insha Allahu.
To na gode. Ki gaida gida.
Na gode. Gida ya ji.
Allah ya tsare.
Yawwa.
Allah ya sa kar min wasa ma ni da dukiya. Ka tashi ka ba mutum dukiyarsa yana ganin cewa kai ƙawarsa ce ba. Wallahi Allah sai kin biya ni kuɗina. Allah ba zan lamunta ba ₦5 ke sisin kobo a kuɗina ba ki ciwo kai ba yana da baki kuɗina tas tas ka zo kina murna haka za ki zo ki damun da kuɗina tas tas tas, wallahi biyar ta ba ta ciwon kai ba, in gaya miki zahiri.
Don Allah ki yi haƙuri, wallahi zan dawo miki da kuɗin ki. Ko Abin da ya sa wallahi mutane ne ba su da amana. Na rabar da kayan gaba ɗaya kuma wallahi sun ƙi bani kuɗi, sun ƙi fitowa, yayi wahala nake yi. Ko nawa kuɗin ba su fito ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kan fura uba. Wata kan ko naki ma bai fito ba, ba ma wai nawa ba, naki ke magana ba nawa ba. Sabin jam. Kin san Allah? Ki bani kuɗi na.
Na ce ki bani.
Wallahi akan kuɗi ban da mutunci. Ke kin sani, kin sani, kin sani sarai.
Na sani.
To wallahi, wallahi akan biyar ni fa ban ki billahi lazi mu dambatu ba. Ke ba ma magana dambatuwa ni da kuɗi na.
Kan kuɗin?
Wallahi tallahi sai kin fito min da kuɗi na.
Kan kuɗin za mu dambatu?
Yo, akan kuɗin ma na son rabuwa da mijina ba da Allah ya taimake shi ba. Akan kuɗin, kan kuɗin.
Kan kuɗi? Za ki karɓi da mijinki?
A'a, ba zan rabu da shi ba. Ba zan rabu da shi ba. Yana ha'inta ta kamar ni kuma ka ha'ince ni. Kin san Allah?
To yanzu dai abin da nake so da ke, don Allah ki yi haƙuri.
Ni nan kina gwada in yi haƙurin nan, wallahi wani irin ciwon zuciya kike saka min a cikin zuciya.
To zan ce kar ki yi haƙuri ne?
Ni ki bani kuɗi na mana, ni kawai ga kuɗi, in ga ruwan kuɗi kawai malama. Ni ba wani in yi haƙuri, ni ban san haƙuri ba.
To yanzu ya za a yi ya za a yi in kawo miki kuɗi ba tare da na karɓi kuɗin ba?
Ban san kalmar haƙuri ba.
Zan baki babu ne?
Ɗan adam kenan. Sai da kika zo kika karɓa. Rimi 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 in Allah dan Allah dan Allah da ai gashi na gani kuwa Allah ya yarda.
Wallahi ina karɓi kuɗin nan zan baki. Ba ki san wahalan da nake sha da kuɗin abun hawa da nake kashewa ina zuwa ina gurin kowa ya ba da kuɗin nan suna raina min hankali ba, na rantse.
Kin ga Hajiya, idan zaki yawo ba kaya a jikinki ni ki bani kuɗi na kawai.
Da nawa kuɗin da nawa kuɗin da naki duk sun maƙale. Wallahi kuɗin ya ƙi fitowa.
Ni in kina cewa da naki da na ciwon zuciya kike so ki saka min, kar ki sa min ciwon hawan ruwa.
To ai ba naki kaɗai ba ne da na karɓa, har da nawa a ciki.
To ai ma na ya kamata ya fito ba naki ba. Ki fito min da kuɗi na ki ban ko wallahi kwana 3 rak na baki ki bani kuɗi na.
Kwana 3.
Kwana 3 ki bani kuɗi na.
A'a, ki bani sati ɗaya.
Ko unja.
In je kwana ukun nan ban haɗa kuɗaɗen nan ba kuma mu zo mu ƙara samun wani matsala. Ki bani sati ɗaya. Idan na haɗa kafin sati ɗaya in kawo miki. Amma kwana 3 ai bai ba.
Ba zan iya sati ba. Ba zan iya sati ba, kwana 3 ki bani kuɗi na, in ba haka ba kuma wallahi tallahi duk abin da na miki ke kika siya, dan za ki iya ganin san mata a ƙofar gidanki.
Yanzu za ki iya ƙara na akan kuɗi? Yanzu akan kuɗi ƙawata za ki iya ƙara ta?
A haihuwa ta kika yi da ba zan yi ƙarar ki akan kuɗi na ba ni da kuɗi na?
Kan kuɗin?
Kuɗin.
To kin ga ki sassauta muryanki kar mai gidanki ya ji ya wannan.
Hajiya ki bani kuɗi na, ya daɗe bai jiyo ba. Ai shi yawa kansa da ya san hayaniyar ya san akan kuɗi nake ya haya bishirinki. Duk da ya ji hayaniyar ne ya san akan kuɗi nake, sai sa ba ki ga ya sauko ba. Ya san akan kuɗi nake zance. Ki ban kuɗi na. Ki ban kuɗi na.
Dan Allah ki yi ƙasa da ki yi ƙasa da wannan ɗinki dan Allah kar a ji, dan Allah akan
Ki ban kuɗi na. So uku nake ki ban kuɗi na ko to kwana 3 na baki ki ban kuɗi na.
mu yi maganar Allah wacce ta kamata, wallahi ta kwana 3 bai ba. Kar in je kwana 3 kuma ban kawo miki kuɗin nan ba kuma mu koma samun matsala. Sati ɗaya za ki bani.
Kwana 3 in baki ban kuɗi na ba za ki ga san mata a ƙofar gidanki. Kar ki ga san mata a ƙofar gidanki ki ce ban kyauta miki ba. Kwana 3 ki bani kuɗi na, duk inda za ki shiga ki fita ki shiga ki fita ki bani kuɗi na.
Na shiga uku.
Kin ga tafiya.
Ƙawata kan kuɗin? Na shiga uku. To Allah ya sa in kawo kuɗin.
Albarka.
Ni na gaya maka har sai ka so ka tsinke kunnen akan abinci kwantar da ai ba abin da ba zan maka ba a nan gidan.
Allah ya kara miki lafiya da nisan kwana. Allah ya kara miki lafiya da nisan kwana.
In ka ga ban maka ba to dai sai dai in babu.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Mai gida, irin san da nake maka me ba zan maka.
Kai ai ni fa kin gama tsinka ni. Kin gama da abin da kika faɗa gaba ɗaya zuciyata ta gama tsinkewa, na kasa cewa komai.
Ba mai gida.
Allah ya miki albarka.
Amin amin mai gida, a da lafiya, Allah ya tsare.
Sai Allah da. Amin.
Allah ya tsare. In dai abinci ne mai gida, ni dai in dai ka ci shi sai ka ƙara. Ni game da abinci mai gida kenan.
Alaikum salam. Na sai na gajiya. Za ka makaranta? To ba da matsala ku?
Ba matsala.
Allah miki albarka. Kiyaye.
Na gode da.
To ma da.
Ta tafi na.
Da kukin dawo mana.
Particularly redemption time. Redemption, redemption, ya ce redemption, redemption kenan. Yanzu da ke redemption.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zalunci.
Yasir.
Hafsa.
Kwana biyu na ga ka ɗauke kafanka, ba ka zuwa. Ko dai laifi ne na yi maka?
Ko ɗaya, baki mun laifin komai ba. Kawai dai na fahimci tsakanina da ke akwai bambancin fahimta. Domin abin da na zo miki da shi, ke hankalinki ba a nan yake ba. Ke burin ki karatu. Ni kuma so nake mai aure ba tare da ɓata lokaci. Kin ga tafiyar tamu ta yi mararraba ke.
Haka ne. Ka yi gaskiya. A gaskiya ina da burin in yi karatu sosai mai zurfi a rayuwata. Amma Yasir, ai magana aure ya wuci wasa. In kana so na da aure ba wani abu ba ne, zan iya auren ka. Kawai abin da nake so da kai shine in za ka iya aure na ka bar ni in ci gaba da karatu. Normal ba zan iya damuwa ba. Ka gane?
Eh to, ba zan iya ce miki eh ko kuma a'a ba. Amma dai zan je in yi tunani a gida. Alabashi daga baya za ki ji matsayata.
To shikenan, ba matsala. Na gode.
Yawwa, a gaida Umma.
To za su ji.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali, satar hanya, satar hanya, satar hanya.
Ya gida? Yaya?
Na zo gurin Hafsa ne.
Wani haka? Ko da take?
Ni ƙawarta.
Allah sarki. Ai na wani ganin yarinya mai fara'a. Sannu kin ji? Sannu. Wato ya suna kin?
Sunana Fatima.
Fatima, Allah sarki, babban suna ne. A babban suna ne.
Satar hanya.
Babban suna ne wannan. It's a very good name. Yes. Yes. Respectably ina ganin wannan darajar wannan suna. Wato Fatima, akwai ɗan wani abu da nake son da wata magana ni da ke. Ba matsala dai ko? Za ki iya riƙe sirri?
Na iya.
Satar hanya.
Fatima, dama fa ni saki nake.
Na baba.
Ni san ki nake.
Ka da mun miji.
Da ke wata magana. Idan yi kin iya riƙe sirri ko? Allah ko wani. Kai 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 ne ma wallahi Allah kai Allah Allah ne sai ne mun ne wallahi tallahi. Shi sa surutu yi bai ba. Surutu kamar na ƙone akan ta ce na faɗa yarinya kuma ba ko kuma ta ce an mutu miji, ni ba mun wata miji aure ba. To sai ta nan ke for the past 70 years.
Satar hanya. Satar hanya. Satar hanya, satar hanya, satar hanya, satar hanya, satar hanya, satar hanya.
Fatima? Kin san me? Wallahi na ji daɗin zuwan ki gidan mu. Dan ma kin da tabbatar ma akan cewa kawancin mu ba iya makaranta kaɗai zai tsaya ba. Wallahi na yadda kika wanke kafan kika zo gidan nan, insha Allah ni ma sai na wanke tawa kafan na zo har gidan na kawo miki ziyara.
Ke ina jira.
To insha Allah kar ki ji komai. Ki je gida ki gaishe mun da su mama. To na bai. Yawwa.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali, satar hanya,